إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باقينا من سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 26 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekaru 1446, daidai da 26 ga watan uku miladiya 2025. Ga shi Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci na Millata Ibrahim domin ɗora daga inda muka tsaya a cikin tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma, wanda muna na cikin Suratun Nisa. Za mu tashi kan aya ta 130 mu je da biyar ɗin ma dai ko? Eh, ɗaya muka mun dawo baya, bari mu sake maimaita ta. Na je ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah, ku zamanto tsayayyo da kan akan adalci. In ana maganar adalci, to shine ɗora abu akan bagiransa, sama masa mahallinsa, ma'ana kar ka gotar da shi. Mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa, babu harƙalla, babu cuwa-cuwa. To wannan shine adalci, daidaita al'amari kada ya saba. Shuhada lillah, kuna masu ba da shaida saboda Allah. A kowane irin sha'ani, idan maganar ba da shaida ta zo, to ku yi shaidan nan domin Allah. Ma'ana kar ku yi son ranku, kar ku yi son zuciya, kar ku karkata ga wani ɓangare. Abin da kuka ji, kuka gani, kuka sani, to ku yi bayani a kansa. Wannan shi Allah yake so. Amma rashin tsayar da adalci ko kuma yin shaida domin Allah, wannan laifi ne babba, kuma Allah zai tuhumi duk wanda ya zama na cewar bai bi ka'ida ba. Kuma wannan ba da shaida ɗin dan Allah, mutum ya yi walau ala anfusikum, kai ko da akan kawunan ku ne, ku ne da laifi, ku ce ku ne masu laifa, ku ba da haƙuri, ba shi kenan ba. Awul walidaini, ko kuma iyaye, iyayenka ne, ka ba da gaskiya, kai ba adalci, ka faɗi gaskiya. Wal aqrabin, ko a'a danginka ne. In yakun ganiyan aw faqiran, idan ya zama na cewar wadata ko kuma talauci sun shigo cikin wannan abubuwan ta hanyar da za a juyar da shaida ko kuma a ɓoye ta, to ai fallahu aula, ko Allah Tabaraka wa ta'ala aula bihima, shine mafi sanin maslahar kowanne daga ciki gabaki ɗaya. Allah ya sani. Da haka sai Allah ce fala tattabi'ul hawa, kada ku bi son zuciya, an ta'adilu, ku ki yin adalci. Kada ku bi son zuciya, dan in kuka ki yin adalci, to wanda yake gwada lallai lallai kun bi son zuciyar ku. Haka wa in tallu, idan ku ya zamana kuka karkace ko karkatar da shaidar ko kuka ki ba da shaidar, kun karkatar da ita, aw tu'ridu, ko ka ki bayarwa, fa inna Allaha kana bima ta'malun. Kun sana shaidar ko? Eh, wanda ya shafa ruwa.
Gayyaci mutum a yi tsada da shi, a bashi kuɗi, a ce to gashi da Allah in muka je kotu, kuma kotun nan farantsar da mutum ake ba. Kana tsaya gaban alƙali zai ce daga hannunka, sai ka ɗaga shi haka, ce ni wane ni wane, zan faɗi tsakanina da Allah, ko kuma duk shaidar da zan bayar zan bayar da ita ne tsakanina da Allah. To saboda Allah kai wannan ka ɗauka cewa ka yaudar Allah, kawai ruwa ta sha, don saboda za a ɗan baka ɗan wani abu ka riƙe a hannunka shikenan. Mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi ne daidai. Mutane suna ɗaukar rayuwar duniya kamar wata rayuwa ce ta wasa ɗan lokaci. Yanzu ku duba ku gani kamar matsalar shari'an nan ce ta masarauta da ake ta yi, har ga mutane sun fara shiga damuwa da firgici, wanda kuma babu wani abin firgici, ita ba gaskiya ɗaya ce ba, kuma kowa ya santa, kowa ya santa. Yanzu an zo ana ta jagwalgwala abubuwa, ana za a yi hawa guda biyu da sarki na 16, sarki wanda shi ne sarki, da wancan wanda yake tutiyar shi ma kuma shi ne sarki, ko na 15 da na 16, kowa wannan zai hawa, wannan zai hawa. Kun ga me ake nema Kano? Fitina, fitina. Kuma in Allah yadda ba za a yi ba, duk wanda yake neman fitina Allah sai ta kare masa. Ku ji tsoron Allah. Mu tuntuni muka warware matsalar nan, muka ba da shawara, muka ce ku yi haƙuri. Kai wannan cire shi aka yi, ka karɓa, bai dawo ya yi maka hayaniya ko wani abu ba. Shi kuma yanzu doka ce ta kawo ka, doka ce ta kawo shi. To amma an zo an dafe akan wani abu kawai, ana juye-juye kawai dai, kar dai gari dai ya zauna lafiya. Me wannan? Kila ma wani ya kusa mutuwa daga ciki. Zauna kuna ta ɓata kanku lokaci. Gani? To yanzu an zo ana ta jana in ja ka, wannan ya ja, wannan ya ja, talaka shi kuma yana nan ana ta firgita shi. Shi da zai fito ya ga sarkinsa ya ji daɗi, to yanzu sai a maida abin kuma shi kenan sai zama to hayaniya da rigima. Tun daga sama har ƙasa kullum muna faɗa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi al'azimu sai ran alkiyama duk sai Allah ya tsaye ku wannan abubuwa. Ku kuna ganin kamar a'a mulki ne, dama ce mu sai namu ko kuma sai yanda muke so ku yi, amma fa akwai ranakin da dillaci. Kuma wannan mulkin ai ba da wama ake da shi ba. Da ana da wama, wai na sarki Ado ne, Allah gafarta masa. Ku duba yawan shekarun, sama da shekara 50 bai yana mulki ba. Yau yana ina? Babu, ya tafi. To balle ku da kuka biyo daga baya, kuma wata rana ina kuke? Babu. Gani? Amma da an yi haƙuri, kai na 15 ka gama na 15, na 16 ya zo, inda rabonka sai ka da na 17, ba shi kenan ba? To kuma hankalin kowa sai ya kwanta, garin ma sai hankalin sai ya kwanta. Amma wallahi tun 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 so ake garin nan dai sai an hautse ne, sai an yamatse, shi ma dai sai an shiga dai matsala. Wallahi ko ba za a shiga ba. Saboda muna nan mu dai mun da ƙofa, muna gaya wa Allah, Allah ga jihar mu, Allah ga Kano, Allah masu son fitina ta kare kansu. Yau amma dai in Allah ya yarda, wallahi tallahi lafiya za a yi kuma lafiya za a gama. Gani? Ko mu sai tafi cikin mutunci ma da kwarjini bai fi ba. Akan ka zo shikenan ka jagwalgwala. Yanzu wata masifar ta zo, duk wanda aka taba ku yanzu a tsarin mulkin ku daɗi za ku ji kenan, kuma ku ka haddasa ko ka janyo. Allah kyauta. To za mu je bata wuce dai wannan ba. Shawara ce an ɗauka an ɗauka, an ba ɗauka ba. Oho, yana da kyau su jami'an tsaro, SS, 'yan sanda da sauransu, irin waɗannan saƙonnin ku faɗa musu gaskiya. Ai ku kanku idan an samu zaman lafiya, alhamdulillah, ku kanku wallahi kun huta. Saboda za ku yi bacci mai daɗi, za ku ci abinci a kan kari. Amma yanzu idan babu nutsuwa ba kwanciyar hankali, kun dinga fantsama kenan, kunnuwan ku a buɗe, ina baccin arziki, ina baccin kirki, ina wani abincin kirki da za ku ci. To ku gaya musu gaskiya. Kullum a ce waccan jihar ba lafiya, waccan jihar ba lafiya, waccan jihar ba lafiya. Ta siyasa da mulki na Allah ne. Tun da ya ara ya ba wanda ya ba wa, duk yanda zaka juya ka ce sai ka kawar da shi, wallahi ba zai kauce ba. Wallahi tallahi ba yanda zaka yi. Na Allah ne. In ya ga dama kuma in ya fusge wannan shi kenan. To mu kwantar da hankali. Allah mu kwantar da hankalinmu. Allah ba mu dacewa. Saboda haka adalci dai shine dai ya fi kusa da tsoron Allah. Na mu je gaba.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, to aminu billahi, kai ku yi imani da Allah, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulih, kuma ku yi imani da littafin da aka saukar da shi ga manzon Allah. Wal littafi ne shine alqur'ani, wannan alqur'anul karim, littafin nan mai girma, to ku yi imani da shi, domin shi imani shine wato sallamawa da miƙa wuya, kuma imani wanda yake ingantacce, to a kansa ne ake kiran ku, ku alal kitabu ku taho, ko mu'minai ku taho, ku keɓantattun alal kitabi lalle kuma ku taho, kai ku yi imani da Allah. Wal kitabil ladhi wannan anzala ne, anzala min qabl ko, da kuma littafin da muka saukar gabani, wanne ne? Wa huwa tawratu wal injil, shine littafin at-taura da kuma littafin injila. Li'anna al-yahud, domin su Yahudawa, la yu'minuna bil injil, ba su iman da injila ba. Ko a wajen maganar manzanci, ai za ka ga za a zo ana magana akan sun yadda wani ya yarda da wani annabin ko bai yarda da wani annabin ba. Mu fa mu ne gaba ɗaya don muka haɗe, amma su Yahudu kun ga suna ɓangaren Annabi Musa, su kuma Nasara kun ga sun yarda da Annabi Isa, ina jin kuma sun yarda da ai Annabi Musa ma, ina tuna haka. Sannan su Nasara da suka yarda da Annabi Isa ko ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. Mu kuma duk mun yarda da Annabi Musa, mun yarda da Annabi Isa, mun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me laifin da yasa ba za su yarda da su ba? Ko? Allah sauke. Daga kin gaskiya yawa to sai bata. Eh, da haka su ba su yarda ba. To dan haka sai Allah ya ce wa man yakfur ko? Wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce da Allah, wa mala'ikati ya kafirce wa mala'ikun Allah, wa kutubihi ya kafirce wa littattafan nan na Allah, wa rusulihi ya kafirce wa manzannin Allah, wal yawmil akhir ya kafirce da ranar lahira, faqad dalla, hakika ya bauɗe wa hanya ta shiriya da samun arziki na tsira a lahira, ya bata dalalan ba'ida, bata wanda yake mai nisan gaske, batan da babu komowa ga shari'a, kuma a kanta wannan akwai halaka, akwai taɓewa, taɓewa kuma ta har abada gaba ke da. Waɗannan abubuwan da aka lissafa ai su ne ginshiƙan imani guda shida. An tu'minu billahi wa mala'ikatihi, kun ji biyu, wa kutubihi uku, wa rusulihi kun ji huɗu, wal yawmil akhir kun ji biyar, wa tu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi shida. Waɗannan guda shida, to in dai kai muminin gaske ne, to dole sai ka yi imani da waɗannan, ka yi imani da Allah, billah, wa menene? An tu'minu billahi wa mala'ikatihi, mala'iku kai imani akwai su, wa rusulihi kai yadda akwai manzannin Allah, wa kutubihi littafan Allah, sannan ranar lahira. Har yanzu akwai masu karyatawa, wanda zai ce da ko dai barka da Allah sai ran alkiyama ya ce ya banni da shi. Wannan ko ba kudar cewa ya ba, ai kaga reni ya shigo. Wallahi akwai reni. Lahira kai ka ɗauka wasa ce, lahira ba ƙaramar rana ba ce. Allah ya fushe mu. To sannan sai kaddara mai kyau da mara kyau, shikenan waɗannan sun cika guda shida. Idan ka imani da wannan, To haƙiƙa ka hau turba ta alkhairi wadda ba za ka bata ba. Idan ku kaki, faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa mutum ya bata kuma mabayyana ya bata. Na.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا.
Na.
ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Suwaye?
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Innal ladina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wato suka yi imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da manzon Allah, wa kitabi, suka yi imani da littafinsa alqur'ani, wa bima ja'a bihi, da abin da ya zo da shi. To waɗannan waɗanda suka yi imanin, thumma kafaru, sannan suka kafirce, thumma amanu, sannan kuma suka sake yin imani, daga nan kuma thumma kafaru, suka dawo kuma suka kafirce, cewa su kafirai idan suka yi imani to kun ga za a gafarta musu akan kare musu zanubansu. Sun yi rida kenan ko? To bayan sun yi kome kuma sai kuma suka fada me? Suka fada kafirci. Kun ga da farko da ƙarshe ai duka dai abu ne guda ɗaya. To wannan ba daidai ba ne. To abin da ake nema shine mutum ya kyautata addininsa, ya kyautata wannan musuluncin, kada ya riƙi wani abu koma da bayansa. Duk wanda ya saba ko ya munana, to wannan ya riga ya kafarta, ya bar wannan turba. To ba a san yin imani kafirci. Lam yakunillahu, to masu yin irin wannan, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai kasance, lam yakunillahu liyaghfira lahum ko, Ubangiji bai kasance yana bai yi musu gafara ba, wala liyahdihim sabila, ko kuma ya shirya da su kan tafarki na gaskiya. Saboda me? Saboda jami'in jaka tsilla tsilla. A sha'anin musulunci me ake so? Haɗe kafafunka wuri ɗaya kawai, ka haɗe ka tsaya wuri ɗaya kake. Udkhulu fi silmi kafa. Idan kun ta shiga musulunci, sai aka yi ku shiga musuluncin gabaki ɗaya kawai. To don haka kun ga babu hauma hauma, babu raba kafa, babu jami'in jaka. Abin da ya kamata kenan, kada a yi wani abin da yake sabanin wanda yake shari'a shi take nema. To don haka ai lam yakun fi sunnatillahi, wannan ya kasance baya kan sunnar Ubangiji wanda yake an ya ghafira lahu, da ya gafarta musu, wala liyahdihum, kuma ba zai shiryar da su sabilan, wato hanya ta gaskiya ba, hanyar da yake ita ake nema, wadda ake dacewa, wadda take ta arziki ce. To da haka dole wajibi ku tsoraci Yahudu, ku tsoraci Nasara, kuma tuni ne zuwa gare su da jan kunne zuwa gare su. Idan ko ba haka ba, to kun ga za su dawwama ne a cikin wuta. Wannan lazim lahu, wannan babu makawa yana tare da su. Yawwa, don haka hanya ce ta halaka, hanyar kafirci. In kuma baka yi abin da Allah zai gafarta maka ba, to mutum ya tafka hasara. To wajibi ne mutum duk sanda aka ce yana kan imani, to ya shuɗe akan imani, banda gaba da baya. Zai yi wannan ne har lokacin da mutuwa za ta zo ta ɗauke shi. Har mutuwa ta ɗauke ka, kar ka yadda, kar ka girgiza, kar ka ja da baya, ka bar addinin ka, to kar ka kuskura, kar ka yi wannan. Kun gani? To kuma ga yanda za a yi ka gane rukunnan na imani kuma ka kama suka cafe su, ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira, kuma sannan a hir sai wannan aya ta nuna babu maganar ridda, eh, babu raba kafa. Ya ce wai muna bara muna karo, wai muna musulmi muna kafirai. A'a, in za ka ɗaya kai ɗaya. Kwanan nan ma na ga A wata jiha, wasu ƙabila, ba dai zan ambace ta ba, amma dai su iyalai ne hakan nan. A iyalan, cikin yaran an raba su gida biyu, ‘ya'yansu wasu musulmai, wasu kuma kafirai ne. Wai hikima ce suka yi, idan aka je lahira, idan musulman ne akan gaskiya, to musulman wai sai su ce da kafiran, wai sai su ce da Allah, to waɗannan ‘yan uwanmu ne, saboda haka su ci arzikinmu. Idan kuma da aka je sai ya zama da cewa kafirci aka tarar, kafiran su ne akan gaskiya, to su kuma waɗannan kafiran sai su nemi alfarma, sai a yi wa waɗannan yan uwan nasu musulmai alfarma, sai su haye. Wannan zancen shine zancen banza ko? Eh, in kana da zancen banza, zancen banza. Wallahi tallahi duk wanda ya mutu kafiri ya asara, dan wuta ne shi. Ba wata alfarma, ba rigar wanda zaka riƙe, ba alfarma ko cin wani arzikin wani da zaka in dai a kafircin ka gaji. Amma fa ka je a musulmi, a wannan ba mamaki, ba mamaki bayan ganin dama na Allah za ka kasance tahta mashi'atillah, ganin damar Ubangiji dan ya ga dama ma azaban, ya ga dama ya ma gafara. To kuma a tare da haka kun ga ana ba da ceto, ga ceto mafi tsada mafi girma, ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga za mu iya samu daga nan kowa ya haye gani, ga na shuhada, ga na siddiƙai, ga na salihan bayi, duk za a iya samu mai rabo. Saboda haka zai samu a ce masa gashi, je ka yi ceto, kai kuma mai rabo za ka iya samun ceton wanda ya zama na cewar Allah ya taimake ka, ko kun zauna lafiya, ko kun yi tsari, ko kun mutunta kanku, to kun gani ko ba haka ba, to za ka samu wannan alfarmar, za ka samu wannan. Da haka maganar ka raba kafa duk bata so ba. Haka wani shi ma yana gwamna, to kafiri ne, amma sai gashi a masallaci yana sallah. Ni na yi tambaya na ce to wannan fa, sai aka ce ai wai raba kafa yi, wai in musulman ne akan gaskiya to yana tare da su, idan kuma arnan ne akan gaskiya to indai an je lahira shi dai bai asara ba. Wannan fa ya tafka asara fa jama'a. Yau wallahi ya tafka asara. Kawai in zaka tsaya wuri ɗaya ka tsaya wuri ɗaya, in kafircin kafircin, amma fa baka da makoma mai kyau. In musuluncin musulunci, wannan Allah ya yarda kana da rabo da izinin Allah. An gane? Yawwa. To wannan shine, to a kiyaye yarda, a kiyaye raba kafa. Na sai ya ce bashirul munafiqina, ce ku yi wa wannan munafikai albishir. To kai in dai ka ji albishiri ga munafikai, ai kai ma ka san ba mai daɗi ba ne. Da Allah ya ce bashirul mu'minin, ai wa mu'minai bishara, yaya farin ciki ne ko? Ai jin daɗi ne wannan. Daɗa tsayawa kake ka saurara. Ce kai, masha Allah, wallahi mu'mine malam suna da alkhairi, mu'mine za su samu kyakkyawan sakamako. To amma yanzu sai ka ji an ce wa bashirul munafiqin, kai ku yi wa munafikai bishara da me? Bi anna lahum azaban alima, cewa ba suna da azaba mai raɗaɗi. To irin wancan abun na muna nan muna nan ko mun raba kafa, wannan shine munafincin. Ai munafiki ne idan ya zo ya ce ku nan nasa ne, idan ya gama da can yana dawowa nan kai ya haka kuma sai ya ce a ai zancen banza ne, ni fa muna nan, ni a nan nake. Wai wa zai mutane? Saboda haka kowa sai ya haƙuri da shi, kuma kowa sai ya zauna lafiya. A ka zaɓa da ya yi munafiki baka da makoma. Da haka wannan bishara ta albishir ta labari da za a kawo, wadda dama in ma dai ko dai ta zamanto alkhairi aw sharra, ko kuma ya zamanto sharri ce. To da haka su munafikai nasu abin da yake bayyana dangane da kafircinsu da suka aikata da kuma kyamatar addinin musulunci da suka yi, amma sun zo suna makalewa da su musulman don a kiyaye musu jininsu da dukiyoyinsu. In yaƙi ya tashi sai a ce ai ka san musulmai ne, ai ba za a yaƙe su ba, ba za a kashe su ba, kuma ba za a taɓa musu dukiya ba. To da ba wannan dabarar suka yi don su yi wannan. To ga albishir, idan a duniya kun tsallake kun yi wa muminai burin-burin, to lahira bi anna lahum azaban alima. Allah ya ce suna da azaba wadda take murɗaɗi ce. Allazina yattakhiduna al-kafirina awliya, ga sunan Allah ya fito da siffar su, Yace su ne waɗanda suke riƙar kafirai masoya min dunil mu'minin, ko ma da bayan mu'minai. Dan wannan abin da suke, to fa su suna tare da kafiran ne, amma fa ba sa tare da waɗannan wanda yake mu'minan ne, to su ba su yarda da su kuma ba sa tare da su. To a tsarin kenan gani ba sa tare da su. Mumini ka zo ka makale da mumini shine ka shiga lema da ramfa da abokantakar da za ta hayar da kai. Amma idan ka doge, ko da musulman ne kai, amma sai ka je ka doge da kafiran nan, to ka sani idan wutar da za ta cinye kafiran nan ta taho, to ba za ta baka ba. Za tare kuke, tunda ka zauna tare da shi, ka doge tare da shi, waɗanda suka zo su halaka shi, to fa kai ma ba za su ware ka ba, dan za su ce duk ɗaya, duk ɗaya. Abin da ya ci doma aka ce ba zai bar awai ba. Da kuɗin goro, to zaman ka lafiya, kar ka zauna tare da shi. Da haka ka makale tare da muminai ko da wani lokaci a dinga ganin ka tare da muminai, to wannan shi ake buƙata, da haka sai ka zauna tare da shi. To sai Allah ya ce ayabtaghuna indahum al'izza, yanzu kuna neman wata buwaya, wata ɗaukaka daga wajensu, a wajen kafiri. Yanzu ga wajen kafiri ka ce kana neman wani tashi ko kana neman wani abu ko a ɗaga darajarka, to ku sani fa innal izzata lillahi jami'a. Duk izza, duk buwaya, duk ɗaukaka, duk matsayi, duk kwarjini yana wajen Allah. Kawai ka yi biyayya ga Allah ka samu. Amma wallahi ka goce ka gama yawon ka duk wajen wanda za ka je ka gama, wallahi ba za ka samu ba. Ka gama ba za ka samu ba. In ma ka samu, wai irin abin nan ne na mutumin da ya samu cikin na ciwo, sai ya samu gishirin andra, sai ya zo ya zazzage a cikin ruwa. Kun ga zai taso da kumfa ko? Ya sama. Daga nan kan ka ce me wannan yayi ina? Yayi ƙasa. Da haka sai ya ɓata. Haka omo da ka kaɗa shi da yayi hu sai ya ƙar. To irin wannan tashin goron zabo, ko kuma ainihin wato a ce tashin kumfa, tashin farko, ayya, wannan ba komai ba ne. In kana neman izza da za ka ci ka more a kanta, ka samu gaskiya kawai. Na.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Wa qad nazzala alaykum fil kitabi, hakika ya saukar muku a cikin littafi, an idza sami'tum ayatillah, duk lokacin da kuka ji ayoyin Ubangiji, yukfaru biha, ana yin kafirci da waɗannan ayoyi, a zo ana zagin Allah, ana cin mutuncin addinin Allah, ana wulaƙanta manzon Allah, ana wulaƙanta Alƙur'ani, ana maganganu na rashin mutunci. To da kun ji wannan, wa yustahza'u biha, ana izgilanci da wannan aya, Allah ya ce fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna tare da waɗannan mutane. Ka zo majalisa ce an zauna ana duddura sharba, wurin zaman ka ne nan? Ba wurin zaman ka ba ne, ka tashi. Allah ya hana yi da mutane, ya hana muna na zato, ya hana yi wa mutane ƙazafi. Amma ana zaune kawai sai gaji ana ta irin wannan, ana zagin mutane, ana ƙazafi. To ayar Allah ta hana. To amma sai zamana ana wulaƙanta waɗannan ayoyin Allah. Ko mata kirki da za ta wuce a ce ka ganta nan, shegen yawo, ai ka san yawo ne da ita, ko ma fa ni ban yarda da ita ba, me kake nufi? Zai mata sharri. Ko ya ga dattijo ya taho zai ce ka gan shi na kamar dattijon arziki ma. A ya aka yi? Ce kai ai shegen kenan. To shegen na me? Na yabo ko na zagi? To zagin sa yake ba yabo yake ba. Dan da in yabon da take shege ko yawa, amma ya ce shege, Ku zage shi. Me faru? Ya ce ta wannan tsohon ka gan shi nan lumi-lumi kamar tsohon arziki, tsohon najar kenan. Sai ya zage shi, ya aibanta shi, me maka? Kuma da an zo an bincika aka bibiya, sai ka ga cewa wallahi tallahi akan gaskiyarsa yake. Kawai sai ka ji yana cewa na yi zaton, a'a ni ma an gaya mun. To me wannan? Aka gaya ma aka yi maka gulma kuma sai ka adar? Kar ka adar da gulma. Abinda ka baka da tabbas a kansa, Allah ce ku bincika, ku bincika. Kuma yanzu kai gama bincika na kamata kun kafin ka tafi bincika na wani bana. Kullum sai mu take laifukanmu, kuma ga mu da laifin jibge malam. Amma wallahi malam sai mutum ya take, sai ka je shi ya tafi yana aibanta wani, yana zagin wani. Ko masail na addini ga sunan bangarori daban-daban nan da za ga mutum ya zo yana zagin wasu akan nasa tafarkin ko kuma abin da suke yi. To kai a cikin naku ba, gama da naku, ka gyara naku, ka saita akan naku, to sannan kuma sai ka hango can. Amma kullum sai kuni da burma ciki wuka malam, sai dinga wa kansa kirari na banza. Ba gama ba sannan kuma shikenan ka je ka kunso wani abu. Mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu kiyaye jama'a. Eh, Allah yana nan a madakata kuma yana jiran, kuma za mu je mu same shi, kuma za mu yi bayani dole. To idan ka je irin waɗannan abubuwan na wulakanci da rashin mutunci da rashin albarka, idan ana yi, to Allah ya ce fala taqudu ma'ahum, kar ka zauna tare da su hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun shiga wani sabon zancen tukunna, wani zancen na daban. An gama rashin mutuncin, an gama wulakancin, an gama aibanta ayoyin da hadisai. Yanzu fa za ka yi wa mutum wa'azi, amma sai ka ji ya ce au, wai wa'azi kake ne? Ya gaya ma ayar Allah, ya gaya maka ayar manzon Allah, sannan ka yi to tashi ka bashi. Wannan ba mutumin arziki ba ne, zai ja ma bala'i. Saboda idan musifa za ta sauka to ba za ta barka ba. Wannan yana neman ya jawo mutane musifa. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron fitinan nan wadda ba ta keɓanta da wanda kawai ya taɓo ta. Yanzu ya zo wannan abin da yake janyo muku azaba yake, to wannan ku azabar fitina ce. Kuna iya ku ga kawai wuta ta cabbe ku. Kuna iya yanzu kuna zaunan kuna wannan, kai ma ka biye masa har kana kyalkyale dariya, wai saboda shi yana yin wulakanci, ko ka ji mutum yana maki murya, ya Ustaz, ko yana irin wannan alhamdulillahi rabbil alamin, wai duk dai wai izgilanci ne nan. Sai ka ji wai shi balarabe kaza da kaza, ko ya kalli gemu ya zaga, ko ya kalli gemu ya aibanta, ko mace ta sa hijabi ya aibanta ta. Maganganu duk irin wannan, wallahi har fitar da mutum daga musulunci suna yi. To kai ta kaza nan, to sai ka zauna kai kuma kana taya shi, sai dariya kake yana yi, kana sheka dariya. To can sai mota ta ƙwace. Ɗauka kai shi wannan da ya fara tono zancen ko wanda yake abun shi kaɗai mota za ta take. To ka ji tsoron fitinar da ba za ta keɓanta da ku kaɗai ba. Ko kuma da kuka ji ana yi, to bakin ku da su ku gaya musu gaskiya, ku watsantar da su, ku ji tsoron Allah kar ku. Suka ƙi yadda, ku tashi ku ba su wuri. Amma kar ka zauna har ka dinga taya shi, har kana ziga shi, shi kuma yana jin daɗi yana ƙarawa. Oh, bala'in da ya same shi, to wannan bala'in sai ya same ka. Mota ta ƙwace ku yanzu ta taho, kun ga ai sai abin da hali ya go? Yawwa, sai abin da hali ya. Kuma irin wannan ya shafa ruwa. Ya shafa ruwa ta zo ta samu mutane duk ta murtsike, ta ƙwace. Kwanaki ji ne wasu a kwance suke a cikin ɗakin su, wallahi malam suna bacci. Kaga su ba laifin suka yi ba, dan mu wace wanda aka ga laifin da suka yi ba. Amma Allah yana iya kawo maka jarrabawa. Ibtila'i. Motar nan ta zo ta ƙwace, ta danna cikin rumfa, ta wuce rumfar, ta je ta danna kai cikin gida. Har cikin ɗaki malam. Wanda kwanansa ya ƙare ya ƙare. To shi yasa mu fa a hannu a hannu muke malam, a hannun mala'ikan mutuwa. Tafiya kake baka san saura yan awanni ba. Bacci ka je ka kwanta, saboda haka kace bari in je in huta, baka sani ba saura yan mintuna. Daga baccin shi kenan. Tafiya ce ka yi tafiya ana murna, a Allah ya dada ko lafiya, Allah ya tsare, sai a dada gawa. Ko labari ya zo cewar ya mutu. To amma kana nan ka zakalkale, mutum ya ta abubuwa malam na rashin daidai.
Kuma yana ganin cewa shi ya tsallake. To baka tsallake ba mala, eh, baka tsallake ba. Allah shirye da mu. To wannan zama tare da su, Allah ya ce kada ku yi, saboda abin da yasa innakum idan mithluhum, kuɗin gora Allah ya mana yawa duk wanda yake zaman nan, to da kai da su ai kwatankwacin ku ne. Ka zauna ana yi kana sheka dariya, ka zauna kana ta sauraro, yanzu da aka yi magana ce ni ai ban ce komai ba. To me yasa ka zauna? Yadda da kafirci jama'a kafirci ne, yadda da sabo sabo ne, yadda da fasikanci fasikanci ne, yadda da fajirci fajirci ne, yadda da imani ba imani ne. Shikenan, wannan ita ce amsar. Idan har kuka ci gaba da zama wurin da mabarnata suke barna, to hukuncin ka innaka idhan mithluhu, kwatankwacin su ne kai. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala zai tattara munafikai da kafirai a cikin jahannama gaba ke ɗaya. Da haka mutum ya kiyaye kafirci ya kuma kiyaye mai munafunci, kar mutum ya yi. Na'am.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم فإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Waɗannan dai munafukai, allazina yatarabbasuna bikum, waɗanda suke zuwa suna fakonku, suna dako, suna jira ko nasara ko hasara, su ba ta shafa su. Shi a wajen munafiki yana nan, ai dama ce yana tare da kai a matsayin ka na mumini. To don haka da yake zaune tare da kai ɗin nan, kana cin nasara sai ce ai muna joni, kai ka san ni naka ne. Idan aka samu kuma akasi, asara ta faɗo maka, to murna yake, saboda baya tare da kai. Haji dan duniya kuma ba yanda za ka yi da shi ba, saboda in ka yaƙe shi ka yaƙi musulmi. Shi yasa ya zama ƙadangaren bakin tulu, a karshi a kar tulu, a bar shi ba sai ya watsa ruwan nan mala. Eh, ai lalata ce da shi mala. To ya zo kuna sallah tare, an ɗau azumi kuna azumi tare, yadda yake nuna sanka da manzon Allah shi ma yana ta nunawa, amma ya ƙoye wani abu a cikin ransa, ba tare da kai yake ba. To dan Allah duk jama'a in suka ga yanzu ka zo kana rigima da shi akan saboda kafiri ne shi, waye zai yarda da kai? Eh, ya ce kai amma wani ba kyauta ba wallahi, mutumin kirki, mutumin arziki, ya fi kowa zuwa masallaci da wuri, kullum shine a sahun gaba, ga zamanci malam, ga abin arziki. To amma ina kwanto yayi. Kuma shi ya fi kowa murna idan aka ce wata matsala ta taɓa musulmi ko ta taɓa addinin musulunci. Ya fi kowa murna, daɗi yake ji, daɗi yake ji. Ce kai masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, ai dama mu abin da muke so kenan. Don gwana wa mutumin kirki ba ne. To suna nan waɗanda suke yin wannan dakwa. Fa in kana lakum fatahun, idan buɗi ya zo muku ko musulma, nasara ta samu minallahi daga Allah, kamar an je yaƙi an samo ganima, qalu sai kaji suna cewa alam takun ma'akum, ashe ba tare da ku muke ba ne ne? A'a, to kuma ba za a dan haɗa mu cikin ganimar mu ma a yaga mana, ai kun san a haɗa ake, a jona ake. To kun ji tsiyarsu. To wannan fakonsu na farko kenan. Wa in kana lil kafirin nasibun, idan kuma ya zama da nasarar ta zama na cewa ta kafirai ce, yanzu ba musulmai ne suka yi ba, qalu sai ku ji suna cewa lahum alam tastahwidh bihim, alam tastahwidh ko alaikum, to yanzu ko ashe ba mu samu dama a kanku ba, ba mu ne muka zo muka samu dama a kanku ba, wa namna'akum minal mu'minina, Kuma muka kare ku daga musulmai, ba mu muke zuwa mu ne muku tsegumi ba, har idan muka gano za su zo su ci ku da yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa sai da ta kai ta kawo, idan garin da za a tafi yamma da gari ne, sai ya ce gabas za a yi, saboda munafukan kankace me wannan sun je sun gaya musu, to ku shirya ku tare hanya, zai fa bullo ta yamma zai bullo. Yanzu sai da ya zama ana bayar da su, sai in za a yi yamma sai a ce ai gaba za a yi, sai an tashi tafiya kawai sai su ga an yi yamma, alhali sun riga sun gaya musu sun ce kai ta gabas gashi nan gashi nan. Munafiki bai da daɗin sha'ani malam, wallahi bai da daɗin sha'ani, yana da illa. Kuma kai rashin sa'a wallahi sai ya shige ka ta ƙarfi da yaji malam. Amma yana nan da adda ya zo yana saran kafarka, abin da yake nema sai ka yi tija ka je kar daɗinta da shi lalatan mugu. In ne ya zo zai gina ramin mugunta, to ya shirya dama waye zai faɗa? Shi zai faɗa ko? Yawwa, shi zai kansa illa. Irin wannan idan a musuluncin ne dama gashi, kana liman ba za ka rasa ba, kana mai wa'azi ba za ka rasa ba, kana shugabanci ba za ka rasa ba, kana siyasa ba za ka rasa ba. Wasu 'yan siyasan ma an ce su har sun fi son irin wannan, ba sa zama lafiya da duk wanda ba musu tsegumi. Dole sai ka zama munafiki. Idan ka zo ce ranka daɗe, ka kula da wane da wane da wane, ni na jiyo maka su. Ko a zo a buga waya shikenan a buɗe hands free, wane kaki zancen nan da muka so mu ai ka san ba mu ƙara zancen mu ba ko? Ce to ƙara samun wato lamarin sai Allah bai ma kace menene ba, to fa zai fara gaba. Ce ka san har yanzu bai da alƙibla, eh mu ya mai da mu ba mutane ba, kawai shikenan igiyar giginya malam, mu muna nan muna ta abin da ya ce yalla bai kaji wallahi talla kullun sai ya yi maka wannan zagin, na yi na yi da shi, na yi na yi da shi. Munafiki ne. Don Allah ya taimake su sai Allah ya sa a yi a gabansu. Wato balarabe yana da daɗin sha'ani malam. Kwanan nan na san wani da yake wa irin 'yan Labanan ɗin nan harkar wannan share-share a gidajensu da gyara musu bishiyoyinsu. Kwanan nan Allah masa rasu, Allah ya gafarta masa, wani mutumin kirki. To wani da yake ce mai, ya ce ka yana mamakin yadda mutumin nan ya daɗe da mutanen, ya ce ni tun muna yara muka san yana aikin nan. Sai nake gaya masa na ce to ai baka sani ba, su waɗannan in suka yarda da kai sun yarda da kai, amma fa rana ɗaya suka kama ka, ka zo da rashin gaskiya kuma, to wallahi kuma shi kenan ba wanda zai zo ya wanke ka kawai. To za ka ga cewa balarabe sai ka zo, musamman ma wanda ya san addini yake kan addini, ka zo ka yi masa gulmar waiwa ne kaza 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 kaza, wallahi kana gama da ce subhanallah subhanallah, hadha buhtanun azim buhtanun azim, wannan ai kai kage kage ƙarya ce wannan, ai mai girman gaske. To sai baka kunya, sai baka kunya. Amma faran da yake tabas idan sai ya nuna mar ya kama ka hannu da hannu, ce wa a ai ka gama dan Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, na gaya ma ba zan sake ba. Oho, kar ka sake a wani wurin ba, amma da in dai a wurinsa ne wallahi kullum kullum kai masa ha'inci ya rabu da kai, a sai an ladabtar da kai kawai, ko ladabtarwa je kaya kawai ka rabu da shi. To babban abu kawai mutane su zama masu gaskiya, duk abin da za ka yi kai saboda Allah kawai. Kana tare da mutane to kar ka raba kanka ka dinga wannan munafuncin. Na ba mu kisar mutumin da ya zo dan siyasa babba a ƙasar nan, yana nan har yanzu, yana cikin mulki ma. Gani yaransa ya kira wani zo, sai ya ce zan ba wane jari na miliyan 3, amma miliyan 3 nan da za a bashi ya kake gani, mai shawara ka? Ya ce yaran kai da ta yi yawa, duk fata da suke, amma ce ta yi yawa, ce ta yi yawa. Ya ce to kai a shawarar ka me ya kamata a bashi? A ranka ya daɗe, ka san lamarin mutanen nan na yanzu, yanzu ya ga kuɗi kawai kuɗin banza kawai ya zo ya dinga facaka, Ka ba shi 500,000 kawai. Ce kana ganin ta isa? Ya ce ta isa. Tafi da shi ka ba shi. Sai ya kira yaro mai ɗauko masa kuɗi ya ce zo, ce je ka duba wuri kaza ka ɗauko 500,000. Shi wanda ya ba da shawara ashe shi za a bawa. Ya ce ka kawo masa 500,000. Gashi nan sai ce ranka ya daɗe ina da magana. Ya ce wallahi ba zan saurare ka ba. Ce ka tsaya ka ji bayani zan maka. Ya ce wallahi tallahi ba zan ji ba. Dama kai zan bawa kuma ka ba da shawara ka ce 500 ta isa, tunda ta isa ga tana. Ai haƙuri a tara a gaba kuma. Ai ka ya kyauta. Wallahi malam ya kyauta. Eh, munafunci kun ga bai aiki ba ko? Gashi nan yanzu ya haka yana haka wani rami. Menene? Da a lokacin nan ai tun da ya zo da wannan ya ce yaya kake gani? Ya ce ranka ya daɗe yanzu kaya sun yi tsada. In so kake tsaya da ƙafafunsa ƙara ma. Yaya? Miliyan 3 ai ya ci ta ne ko ba komai. Kuma in yi dace wallahi sai ka ja to ko a rufe masa ne ta zama 5. Ce hakan yayi yayi alhamdulillah. To ka yi wa kanka ƙofa ta alheri. Na faɗa mana duk sirran da in dai wallahi sirranka na buƙatar wani ya samu ne, wallahi al'azimu sai ka samu. Don haka da inda ka je kar ka dinga kyamata, ka dinga ganin cewa kai kana jan haushi. A'a, me jin haushin ka da wani kada ya samu? Idan kai yadda ya samu to za ka samu. In kai yadda ya rasa to wallahi ka shirya rasa kai ba. Ba dai mugu ba ne kai, to ƙari muguntar ka kuma za ka ga yadda muguntar za ta ƙare. Amma ka buɗa wani ya samu, ka yadda wani ya zama za ka zama, ka yadda wani ya samu kai ma za ka samu, shikenan. Amma ka ji mutum ya kai kai ce na ni dan dai ba zan ba da shawara ba ne. A ce a menene? Ce a shikenan ba ku. A ka faɗa dan Allah, faɗa dan Allah. Ku daga jin wannan wallahi yana tabbatar muku da cewa ba zai ba abin arziki zai kawo ba. Wallahi suka zai, suka zai. Sai ga dandana ya fara ai ku ba kwa gane ne su irin su wani ba haka ake musu ba. Eh, ka ji mai hasada bakin ciki zai malam. Allah shirya. Allah ya sa kuma a gane a daina. Eh, domin ba abin arziki ba ne, ba abin kirki ba ne. To dan haka Allah ya ce fala taqulu nan ne? A'a, ai mun wuce nan ko? Eh, cewa yawa wa in kan lil kafirin nasibun, idan ya zama su kafiran ne suka dan samu dama suka ci nasara, to sai munafukan nan sai su zo sai su zauna tare da su suna musu wannan bambadancin. A to ba mu ne muke kare ku daga waɗannan munafukai ba? Eh, mu kuma muke gaya muku sirran abin da yake faruwa, mun gaya muku dama za su bullo ta kaza da kaza da kaza, to shikenan. To fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci tsakanin ku ranar alkiyama. Ko da kuke wannan ɗauko sirrin mutane kuna kawowa, ko kuna cin dunduniyar wanda kuke cin dunduniyarsa, to fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci tsakanin ku ran alkiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, Allah bai taɓa sanya wa kafirai wata hanya ta cin galaba ko cin nasara akan muminai ba zai yiwu ba. Saboda haka ku karata. To wannan da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe wannan aya mai girma, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai dora ya yarda kafirci kafirci ne, yarda da kafirci zanubi ne, saboda haka ku yarda da wannan. Dan haka babu wani wai a sallada kafirai akan muminai ya zama na su ne da galaba, su ne da rinjaye. A ka kama addinin Allah za ka haye, ka bi Allah za ka haye, in ku ba haka ba wahala tana nan tare da kai. Na'am.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Muzazzabina.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Na'am.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce innal munafiqina, to lalle su munafikai su sani cewa yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah. Sai su zo nan sai su bayyana wa mu'minai muna tare da ku a imani, ai duk abin arziki da kuke muna tare da ku. Sannan su koma wajen kafirai su dinga ɓoye musu, kuma suna yarda da kafircin su da kuma sabon da suke yi. Wannan ita ce ɗabi'ar su. To kun ga yaudara ta shigo kenan. Gara ku yi ɗaya, kafirci kafirci, in musuluncin musulunci. To yukhadi'una Allah, to ku sani wa huwa khadi'uhum. To Allah zai yi musu sakamako, zai saka musu da wannan. Saboda me? Ai Allah yanzu ya lullaba musu asiri, suna ta abin da suke nema ko Allah bai kware musu baya ba. To don haka ba kuma saukar musu da wata azaba ko wata uquba gare su ba. Ku sha kurumin ku, lahira tana nan zuwa. Ai yanda suke ha'intar Allah suke yaudararsa, to Allah zai sakanta musu da wannan, shine wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ila salati, ga siffar su da Allah ya fitar. Duk lokacin da suka yunkura suka tashi za su yi sallah, to za ka gansu wahum kusala, wannan menene?
قاموا كسالى.
Qamu kusala, sai su dinga tashi cikin kasala, jikinsu duk a mace malam. Dan ce Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala falah, yana kai, amma lokacin yayi ne, kai lalle lokaci da sauri yake malam. Sai menene ce da za a bari zuwa an dan jima kaɗan. Munafiki ba ta yi daɗi ba, shi ba sannan yake so ba, shi so yake kada ya je kiran sallah. Ka ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ji gaban ka ya faɗi, to ai kaga sai ka tuhumi kanka, akwai matsala. Amma na Allahu akbar, Allahu akbar, to mu ji zaka yana Allah mai girma, Allah mai girma, tashi zai. To nan ba Allah mai girma, Allah mai girma ba ne fasar Allah mafi girma, Allah mafi girma. Ai mai girma ne ana cewa mai girma gwamna ko mai girma sanata, mai girma dan majalisa. To kuma kaka Allah ka ce mai girma, Allah mafi girma shine Allahu akbar, Allah mafi girma, Allah mafi girma. Eh, to in suka tashi saboda munafunci kamo kusala, sai su dinga tashi cikin wannan kasala, yura'una nas, suna yi don mutane su gansu in ma sun tafi sallah. Kaje yana kai mai kwan buta nan da Allah maza je ka nemo ruwa, a wai dan ganin mutane, ko mutane su gani, ba da gaske yake ba. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba ambatan Allah sai dan kadan. Allah ce kuma ba ambace shi mai ambato mai yawa. To ka kun gani, amma nan shi gashi ga siffarsa ta riga ta bayyana, kuma yanda suke muzazzabe na baina zalik, za ka gansu suna da wurwuri tsakanin imani da kafirci, kaiwa da komowa suke a wannan wurin. La ilaha ula wa la ilaha ula, ba sa nan ba sa can, haka suke. Sun doge da kafirai kuma sun doge da muminai. Allah ya ce wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajid lahu sabila, ba zai taba samun wanda zai shirye da shi kan wannan hanyar ba. Eh, to kun ga an fito mana da siffar munafikai karara yanda take, da munin riya da yanda take, da kuma wato yanda biye wa wannan tsari na kafirci, kai baka tsaya mumini ba, kai ko baka tafi kafircin ba, to saboda haka sai mutum shikenan ya zauna wai shi yana nan shi yana can, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Nan za mu kwana cikin yardar Allah sai gobe Allah ya kai mu. Muna ƙara godiya, godiya ta musamman ga waɗanda suka ba da gudunmuwa da tallafi aka yi shirin tallafawa marayu da wannan masallaci ya saba duk shekara. A wannan shekarar dai ɗan abin bai zo da yawa ba, mun yi ta neman gudunmuwa da taimako. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu dai an ɗan samu gwargwadon abin da aka samu. Da haka yara 104 sun rabauta da kayan sallah a wannan shekara. Don haka muna godiya, matuƙar godiya. Allah ya sassaka dukkan waɗanda suka tallafa, Allah ya biya su. Yau shekarar mu 14 kenan muna wannan tsarin. Don haka babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode. Ana ƙara addu'a ga shi makocin wannan masallaci kuma wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya gafarta masa Alhaji Nafi Manzo. Allah ya sa yana cikin rahamar Ubangiji. Allah ya kyauta kwanciyarsa, Allah ya dubi bayansa. Don haka mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma Allah ya kai mu wata shekara, tare da cewa masallacin duk wata 3 dama kuma yana haɗa kuɗaɗe. Duk wata muna haɗa kuɗi. Idan wata 3 ta yi, to muna sayan kayan masarufi ba. Sai mu bi waɗannan yaran gidaje gidajensu saboda haka rarraba musu. Da haka ba za mu gushe muna ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Duk wanda yake buƙatar musharaka da mu, ya tarayya da mu, to ƙofa abu da take. Allah ya sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.